To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Asma'un Kanawan Dabo, mama gida gida Universal taku baby nice, nasha nasha, rumbu rumbu, a daka a daka, akwati akwati cikin ruwa. Yau ma gani Allah ya kani inda nake tare da baƙuwanmu, inda za mu fara jin labarin ta na kaddara ko ganganci. Mu ji kaddara ce ko ma ganganci, ku ne dai da alhakin ba da mafita da kuma sanin me ya faru. To a madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki, mu ne miki lale marhaba.
So ina godiya. Assalamu alaikum masu sauraro.
Kamar yadda shirin yake, mukan jiya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance har aka zo aka samu matsaloli na kaddara ko kuma ganganci. Wai ya aka yi aka haɗu da masoyin tun farkon farawa ma dai na kina warwasawa.
To assalamu alaikum. Farkon haɗuwarmu da shi lokacin gidansu su ana sai da dambu gaskiya.
Dambu?
Dambu.
Kai uban kiɗan dambu, dambu, dambu.
Gidansu ana sai da dambu lokacin da rana, to sai mamu ta aike ni siyan dambu. To na je na ɗauki flas na lokacin na tafi gidansu siyan dambu, ina zuwa kofan gidansu sai na tarar yana wanki.
Ta wankin ƙauna.
Yana yin wanki, to da yake flas ɗin irin haka sosan na irin ya fita daga jiki sai iya yawa.
Fita ɗin nan sai
To kin san murfin ba zai yi wani nauyi ba. To sai iska sai ta ɗauke min shi, sai ya faɗi haka, yana faɗuwa ya faɗa irin ƙarƙashin shi haka yana wanki. To sai na tsaya ni kuma na rasa ni kuma da yanda zan ɗauka. Sai ya miƙo min, yana miƙo mini sai na shiga cikin gidan nasu. Na je na siyo dambu na sai na fito. Bayan na fito na koma gida, washe gari to na ɗebo ruwa. To da yake gidan namu gaskiya irin haya muke yi, ba mu kaɗai ba ne ba a gidan. Da abokansa har guda biyu a gidan. To bayan na ɗebo ruwa na taho na ɗauko a hannuna, to sai hannuna ya gaji. Sai na zo na ajiye a gabansu suna tare da shi da wannan abokin nasa. Sai na ce da Allah ya ɗora mun, shi abokin nashi kenan na gidanmu. To sai ya ɗora min na tafi, sai ke tambayar shi wannan fa a ina take, sai ce ai a gidansu take. Sai ya ce ayyukan yana so. To shi kuma sai ya zo sai ya samu mamanmu sai ya mata magana, da yake lokacin ma babanmu ma baya nan. Sai ya maman magana yake cewa akwai abokin shi da yake so na. Sai mamanmu sai ta ce to in dai har ka yaba da halinsa ai babu matsala. Sai ce gaskiya mutumin kirki ne, don a anguwan ba shi da abokin faɗa da sauransu. To kuma na ma sai kuma ma shi ɗayan abokin nashi magana a kaina. Ya ce masa yana so na. Sai ya ce to shi kenan. Na ma shi ina ɗakin sa ne ma lokacin ma muna kallo da matan shi, sai yake ce min ai akwai abokinsa da ya ce yana so na gashi gashi. Sai ya ce yanzu wani sako zan ba shi ya kai masa, na ce a'a. Kawai dai sai ne dariya dai na rabu da shi. Haka dai kwana biyu tsakani dai ina kwanci, ina dan dare ma yayi ma na ina kwanci, muna da yake lokacin zafi ne, muna kwanci, muna kwanciyan tsakar gida haka, na ma yi bacci ana ta fira, sai gashi abokinsa sai turo abokin nasa sai yake ce mishi, sai yake gaya mamanmu ai yana ƙofar gida yana sallama da ni. Sai mamanmu sai ta tashe ni in tashi in je. Sai na ce dan Allah ya ƙyale ni bacci nake yi. Ta ce ai sai na tashi, ta ya za a yi mutum ya aiko kuma gashi abokansa ne kuma a gidan ya aiko su, bai kamata ba a wulaƙanta shi. Sai na ce to shikenan, na tashi na fita. To da yake ni kaina ba taɓa soyayya ne ba gaskiya, sai akan shi ita ce ta farko. To kuma shi ma kuma bai taɓa tsayuwa da wata mace ba.
Shi ma ku daidai duka dai.
Dukkan mu lokacin da muka fara da haɗuwa. To ina fita kofan gida, to wai kamin in fito shi kuma sai ya gudu.
A'a, irin kunyan nan ce kenan.
Sai ya gudu.
Kuma ya gudu?
Ne sai ya gudu sai ya buya. Ina fita ban gan shi ba sai na dawo gida. Daman bacci ne a ido na kawai sai na kwanta. Sai na ce mamu ni fa ban gan shi ba, na kwanta. Sai shi abokin nashi sai ya kira shi ya ce yana ina, sai ce ai yana ƙofar gida. Iya bayan bishiya ne ya buya.
Bayan bishiya da dare?
Da daddare. To sai ma Wallahi na kuma kwanciya, sai mu ta ce wallahi sai na tashi, ta takura min, na tashi dai na fita.
Ya haɗu da wata sabuwar budurwa.
Ina fita na je wajen sai na gan shi. To muka tsaya dai muka dai dan firan mu dai na dawo gida. To bayan na dawo gida daga haka dai soyayya dai sai ta miƙa, muna dai tare da shi.
Amma kin ji kina son nasa?
To a lokacin dai to da yake kin san ita soyayya ce ta farko. Ni ba wani na sani ba, ba wani na sani ba, shi ma kuma ba wata shi ma ya sani ba. Kawai dai muka ci gaba da jagwalgwala dai soyayyar mu dai muna tare. Muna cikin soyayya dai gidansu ya kasance gidansu an sani, gidanmu ma an sani. To a lokacin to ina zuwa makaranta haka na dare, to sai akwai wani malaminmu sai yake sona.
A makarantar?
A nan makarantar daren namu.
Dama ana ɗan yin haka.
To shine dai zan ce dai soyayya na kuma dai na biyu a lokacin. Sai malam makarantar na namu yake so na, to daga baya sai ake gani, sai yake yawan gani na tare da wannan malamin. Sai zo ya samu mamanmu. To ita kuma mama ita kuma ta ɗaure mishi gindi gaskiya a kaina sosai. Ita kuma tana son shi, ta tsaya mishi. To a lokacin sai ya zo ya samu mamanmu sai ke ce mata ai gashi gashi ga malamin mu yana so na. Dan ko makaranta na je haka, idan na je makarantar boko na dawo, idan ya tashi daga kasuwansa baya tafiya gida, zai tsaya a hanyar makarantar mu tukunna. Sai yayin da na taso daga makaranta za mu taho tare. Sai idan muka zo nan layi anguwar mu kusa da gidanmu, dan ina ga sai mun bata lokaci da shi.
Kuɗin shahira.
Muna fira tukunna sannan nake karasawa gida. To dan gaskiya yana so na sosai.
Shi malamin?
A lokacin a shi wannan wanda muka fara haɗuwa da shi na farkon kenan, wanda ya kasance da aure a tsakanin mu da shi ma. To muna tare da shi a lokacin, shi kuma malamin shi kuma yana so na. Shi ma ya kasance shi ma yana so na. Sai aka kira su a gidanmu da shi da malamin namu. Sai aka yi musu magana, aka ce masa wanda aka dai yi dai musu dai magana dai, aka dai yi dan maganganu dai, sai aka ce mishi wanda ya riga su je kawai, wanda ya riga kawo kuɗi gidanmu shikenan za a ba shi. Dan a lokacin ma bai ma yi niyyar ma kawo kuɗi ba gaskiya, sai sanadiyar wannan malamin namu. Sai je ya turo iyayensa suka zo suka kawo, kuma mahaifin shi ba da kuɗi ya kawo, aka kawo nan gidanmu. Bayan an kawo gidanmu, daga nan sai aka canza mun makaranta. Daga nan bayan an canza mun makaranta aka mai da ni can tsallake dai wani makarantar, nan ma sai wani dan ajinmu shi ma sai muka kama soyayya da shi nan ma.
Can an guje wa malami, Kuma dan aji ya keto.
An guje. Wallahi sai muka je muka fara soyayya da shi nan, nan ma shiru shiru. Idan muka taso daga makaranta bana karasowa gida da wuri, zan tsaya dai mu dan yi fira ka da yake gidanmu ba a bari na gaskiya ina tsayawa da wani kwata kwata, daga shi sai shi, ba a taba yadda, dan idan aka gani ma da wani sai raina ya ɓaci.
Shi ne ke tsaya a hanya.
To sai mu tsaya a hanya, sai mu dan yi firan mu. Shi kuma gashi da nacin zance, kin ga banda wannan dawo wanda muka yi daga makaranta, daga na dawo daga makaranta muka tsaya tare da shi da safen nan haka, da yamma sai idan ya wanka sai ya kuma dawowa kamin tafi makaranta. Nan ma sai mun haɗu da shi, sai ya zo. Duk inda aka ce miki an yi sallar isha, ana sallar isha zai kuma zuwa.
A haka kuke?
Kuma ba ranar banza da ba zai zo ba.
Kullum a haka.
Kullum. To daga baya to wani abin sai saka ya fara fita daga raina. Gaskiya.
Ya irin tare Ai, kin san Wannan tara-tara.
Saboda kullum ne, ba ranar banza. Kuma ba ni da sakewa.
Shi ne Ya riƙe wutan nan da
gaskiya. Ba ni da sakewa gaskiya. To kawai sai ya fita daga raina gaskiya. Ni kuma sai ya kasance wancan dan ajin namu ni kuma shi nake so. To a lokacin har ma za a gaya mishi, da yake anguwa namu duk dai abokansa ne, za a ce masa ai an ganne da wani. An ganne da wani. To akwai lokacin da shi kuma ya zo nan gidanmu, muna shi wannan na farkon wanda muke soyayya da shi na farkon. Muna ƙofar gidanmu da shi muna zance, sai shi kuma wannan din sai ya zo wucewa ta ƙofar gidanmu. Kuma daga sai kuma wuri na ya zo, sai ca yi wallahi wancan wajen ki ya zo. Kuma fa bai tsaya ba, kawai wucewa ya irin ya daga wayan nan yana waya, sai ca wurin ki ya zo. Sai na ce ta ya za ka ci wuri na ya zo bayan gashi kana gani wucewa mutum ya zo wucewa kuma ba magana yi mun ba? Sai ta ai wallahi waje na ya zo.
Dama kin bashi labarin shi dan ajin naku akwai wani?
Ban ba shi labari ba. Wa shi dan ajin namu?
Eh.
In gaya mishi ina da wani saurayi? Eh, ya sani.
Audi ya san komai.
Eh, ya sani.
Shi wannan ne bai san da dan ajin ku.
Shi wannan ne bai san da dan ajin ba, sai mutane ne da suke gaya masa dai abokanmu, abokan shi kai. To a lokacin to dama mu da ta fito daga cikin gida gasa ta shiga nan makotanmu da daddare. Ta shiga nan makotan namu, sai shi muna tare da shi a nan zaune, sai na ce mishi ni gida zan tafi saboda na ga wancan. Sai na ce masa ni gida zan tafi. Sai ta yi to shikenan. Na shiga gida, wai ashe ba tafiya yayi ba, tsaya ba yayi ya laɓe.
A wani gurin.
Ya gani me zai faru. To sai kuma na shiga nan gidan inda maman namu ta shiga, na fito sai na zauna a nan ƙofar gidan. Ina zaune na sai ga mamu ita kuma ta fito. Tana fitowa daga nan gidan namu, daga nan makotan za ta shiga gidanmu, sai gashi ya kwaso a guje, saura kaɗan ya kwashe mamanmu.
To.
Ciwon ne daga
Shi wannan na farkon wanda yake sona, wanda abokan da nasu suke a gidanmu, ya sa a tambaya masa.
A'a.
Sai gashi ya kwaso a guje, saura kaɗan ya kwashe ta.
Makwashi.
Mamu ta ce me ya faru? Sai ta yi mama wani mama wani zo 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 mu je, zo ki ji. Sai ta a mu shiga gida mana. Sai ta ai kar ki shiga. Tunanin shi idan ya shiga gida shi wancan zai iya guduwa. Sai ta ce to shikenan. Sai ce sai ya kamo ta, sai ce mata mu je mu je mu je ki gani.
Maman na ku?
Eh, maman namu. Sai ki ce mata zo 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 mu je, zo zo mu je. Ya ta sama mu a gaba. Maman mu ta bi shi, sai suka je suka same shi, shi kuma a can bayan gidan namu. Sai suka yi masa magana, sai ta shi ba waje na ya zo ba, zuwa ya kawai shi wucewa. Sai ta ai wallahi waje na ya zo. Za su kama faɗa. Mamu dai ta babba su dai haƙuri dai ta sasanta. To abin da yake nema dai ya zame musu rigima, suna zuwa su ta kowanne yana zai tagato abokansa a zo a yi wannan duka, wannan suna ne.
Abubuwan nan.
Eh, to kawai dai a lokacin dai muka aka maman mu dai ta ba su dai haƙuri dai muka dawo gida. To abu dai mika dai aka zo aka sa rana tsakanina da shi. To gaskiya dai a duk da haka dai lokacin da hankali na dai baya kansa ne kuma.
Yana kan ɗan
Ni kuma wancan shi nake so, baya kaina. To akwai ƙanin mahaifinsa. Shi kuma malami ne.
Na'am.
Eh, malami ne shi kuma dan mahaifi, shi kanin mahaifin nasa malami ne sosai. To sai ya samu maman namu, sai yake mata magana, sai ke cewa a yanzu abin da za a yi gaskiya, tunda hankali na baya kansa, gashi gashi za a janyo hankali na, ga abin da za a yi, ta bashi kuɗi.
To.
Sai ta ce to shi kenan. Mamu sai ta ɗauki kuɗi, lokacin ma tafi makaranta ma da safe, sai ta ban kuɗi, ta ce in biya in je in kai malam. Sai na ce to, sai na biya na kai masa. Aka kawo mun wani rubutu, rubutun da wani mashi a ciki sun fi 10.
To.
Shine zama ruwan shana. Sai ce ta dinga bani ina sha. Sai na ce to, in na dawo mama ta ce ki ɗauki wannan rubutu ki sha. Na ce to shikenan, zan ɗauka in sha wannan rubutu. To daga baya dai lokacin har hankali na dai sai ya dawo kansa. Suka zo suka kawo kuɗi, aka sa rana da sauransu. To sai shi malamin sai kuma hankalinsa kuma sai ya juya. To yana da ya budurwa. Sai ke so ya bashi, shi kuma ya bashi wannan budurwar yar tasa.
A'a.
Sai ke so ya bashi.
Shi nakin dai?
Eh, sai ke so ya bashi wannan budurwar yar tasa a lokacin. Sai da malmala al'amarin na auren.
Shi malam.
Shi malamin kuma ga kin ga ba ta sakamakon daga baya can baya shi ne ya janyo hankali na. Yasa aka janyo hankali na, eh, ya dawo kan Eh, ya tsaya a kansa.
Hankalin ke tsaya a kansa. Kuma daga baya da ya gano.
To sai kuma ya koma kuma cewar wannan yar tasa yake so ya bawa.
lalata abin kuma? To lalata abin yake nan.
Laya lalata abin yake so yi, yana so ya bawa yarsa sai su yi haɗin zumunci. To a lokacin sai shi kuma ya ce gaskiya baya so tasa, baya son wannan yar tasa. To aka zo da maganan aure da sauransu. To ashe mu a can gidan nasu a fice abin ana ta jujjuya shi akan auren. Lefe ma sun isu bari a kawo lefen. Ana ta jujjuya maganan auren. Yaya za a yi, yaya za a yi, shi yana so shi ya bawa yarsa da sauransu.
Su suna da yan uwa.
Eh, suna da yan uwa. To shi baban nashi, mahaifinsa, idan shi ma sai ya burkice a lokacin, ya ce ba zai aure ni ba. Sai ce ba zai aure ni ba, shi baya so na kwata-kwata. Kuma bayan kuɗin farkon shi ya bawa, shi ya bayar aka kawo gidanmu.
Aka kawo. Al'amarin da ya rikice dai ko ta ina.
Abin da sai ya rikice. To sai ranan aka zo ɗaurin aure da sauransu, za a ɗaura aure, mahaifinsa sai ce fa ba za fa a ɗaura aure ba.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Kuma duk da hakan din fa in gaya miki fa a lokacin fa a kawo lefen ba. Aka ce za a ɗaura auren dai a haka. Saboda su kuma suna tsoron su kawo lefe kuma sannan aure kuma ya zo kuma ya ƙi yiwuwa. To sai daga baya dai da ƙyar dai da aka lallaɓa dai da ƙyar, sannan sai aka kawo lefen nan gidanmu. Bayan an kawo nan lefe gidanmu, sai da ranan an yi mun yi fati. Mun yi komai gidanmu, sun kashe kuɗi da sauransu, an mun su sau kayan gara na da su girki, don mu ina ga girki tun asuba suka kammala girki da komai, abincin biki. To a ranar mun yi fatin mu, mun yi komai, dan ina ga sai mun kai ƙarfe 10 na dare.
Ana
Ana fati, na rantse da Allah. Amma da gari ya waye, ni na yi wanka na ɗaurin aure da sauransu, su kuma can gidanmu dangin bawanmu da yake a can za a ɗaura auren, suna jira a je ɗaurin aure, dangin ango su je. Shiru shiru suka ji ba wani ba maganan aure.
Su zo ba.
Eh, ba a zo ba. Sai suka taso mota suka zo nan gidanmu, aka ce to me yake faruwa? Sai aka tashi kanwan mamanmu, aka ce mata ta je nan gidan nasu ta tambaya ta ji me yake faruwa. Tana zuwa sai ta aka yi mata wai ai a haƙura da juna.
To.
Kuma gashi bayan mun gama yin komai.
Gashi kuma kun sha girki, an sha budiri da
Shi kuma ya je ya dawo daga karɓo kayansa Na ɗaurin aure.
na ɗaurin aure.
Ya goge, zai goge a tafi ɗaurin aure, sai aka ce ƙanin shi sai ya tare shi, sai ya ce masa ai an fasa maganan aure. Ya ce an fasa, aka ce an fasa, kawai sai ya gudu ya bar garin.
Ya bar garin?
Ya bar garin gabaki ɗaya. Sai ya cire musu wayan nasa, sai ya cire wayan nasa ma ya ajiye nan a gidan nasa ma saboda kada ma su neme shi.
Neme shi.
Sai ya bar wayarsa a gidansu, ya kama hanya sai ya tafi.
Ko kuma aka baku da kayan abu da
To mu kuma eh, mu kuma aka bar mu kuma da lama sallah alama ka rasa yanda za mu yi. Ni kuma banda aikin kuka babu abin da nake yi.
Ga ango baya.
To ga ango baya nan, shi ya gudu. Ga gidanmu can sun an tara mutane yan ɗaurin aure, ba labarin ɗaurin aure.
Ga girki da kuma
To ga kuma wannan girkin ma shine ma babban abin takaicin.
Da 'yan mutane kowa ya
To kowa ya zo. Wallahi aka dinga buga waya, da yake wasu duk sai ranar wuni za su zo. Aka dinga buga waya ana cewa Eh, kada su zo wannan biki, ai an fasa biki kaza.
kar a zo.
Wallahi sai abinci, sai baho baho aka dinga zuba abinci ana kaiwa makota.
Ana rarraba.
Ana rarraba, ana bi ana rabar da shi.
Ka.
Sai su dangin mahaifina sai suka ce wannan aure ba za a fasa shi ba.
Su kuma.
Eh, suka ce rana ita yau ranar Lahadi mai zagayowa za a ɗaura mun aure da shi kuma wani ɗan uwana.
To.
Za a ɗaura mun aure da shi.
Na gane, sai aka nemi wani.
Eh.
A cikin 'yan uwanku.
Eh, aka ce za a ɗaura min aure da shi. Na ce to. Ni kuma dai gaskiya ban yadda ba. To su kuma dai sun gama dai maganan su akan cewar za a ɗaura min aure. Dare na yi sai suka zo. Washe aka turo ƙanin mahaifina sai ya ɗauke ni.
To.
Sai a wani sai tafi da ni can dangin mahaifin nawa kenan. Muka je muka zauna a can, ina can dai ina zaune ina zaune, ya yi min maganan aure. Aka yi min maganan auren nashi, ce gaskiya ni idan har na yadda na auri wani, gaskiya sai dai wannan ne ya mutu. Shi wannan wanda aka fasa bikin na namu da shi. Na ce gaskiya sai dai in shi ne ya mutu zan yadda in auri wani. Aka dai dinga fama da na ce gaskiya ba zan aure shi ba. To tunda shi kuma sun rabu da matan nashi, sannan ba kuma irin anan kuma yake zama ba, irin a kudu haka yake zama.
Na gane.
Sannan kana ganin shi dai yawanci haka dai gashi nan dai kusan dai kamar dai dan shayi dai zan ce, sai dai a hankali. To za a ɗaura mana aure shi, nace gaskiya ba zan yarda in aure shi ba. To kuma dan ɗakin ma to da ma ake tunanin ma za a saka ni ɗin, ko kayan matan ma ba a kwashe ba.
Taɓijan.
To nan ma kin ga dai wani tallace kan ne.
Ba a rabu da bukar ba.
To an haifi abu. Wallahi in gaya miki a lokacin ni kuma ban saba zama ni kuma a ko ina ba gaskiya in ba gaban mahaifiyata ba. Na ji na kasa zama a can. Sai na ce musu gaskiya ni gida zan dawo. A kawai rana ɗaya na tubure musu na ce musu zan dawo gida. Suka ce to shikenan. Na kamo hanya ne dawowa na gida, mama sai gani na tai da kayana.
Kin dawo.
Ai ta kama salatin shi, gaskiya ni ba zan iya zaman can ba. Na zauna a nan shi da ƙyar da to sai kuma sai ya samu numban abokinsa a can ɗin, sai gashi ya kirawa numban mamanmu, sai ke cewa ina nake. Sai mamanmu sai ta haɗa ni da shi, ta ce ai gashi. Sai na ce to muna karɓa, muka gaisa da shi, sai na ce mishi ya dawo gida, ya ce shi ba zai dawo gida ba. Na ce masa to ai kaji kaji abin da yake faruwa, dangin mahaifina sun ce za su haɗa ni da wana. To wannan dalilin da yasa da na ce mishi ai za a haɗa ni da aure da wani, sai ya kamo hanya sai ya dawo. To da ya dawo bai yi ta zace ko ina, bai je gidansu ba, sai tafi can gidan shi inda ya gina, sai ya ci gaba da rayuwa a nan. Ya zo ya dinga fama da mahaifin nasa akan a yi aure. Maganan auren na mahaifin sai ya da idan ya je ya samu mahaifin shi durƙusa ya masa magana a kaina na aure, sai ya ce masa ya yadda. Idan shi malamin baya nan ya tafi garin su.
Na gane.
Amma yana dawowa.
To ba sai a A yi kafin dawowarsa?
Maganan aure. To Da aka yi kenan daga bayan ai kenan. To lokacin daga baya sai shi wannan malamin baya nan, sai yan uwansu sai suka ce to yanzu abin da za a yi tunda shi wannan malami baya nan, a ɗaura aure kamin ya dawo, don idan ya dawo ba zai bari ba.
Wannan
Tunda yana mishi famfo ne ta baki da kuma ta ƙasa yake bi masa, tunda shi yana so shi ya haɗa shi da yarsa. To a lokacin kuwa shi kuma sai ya kama wani jinya, ya kama cuta kaman zai mutu. Yana rashin lafiya shi.
Masoyin naki?
Eh, shi saurayin na ba, sai ya kama cuta kaman zai mutu. To da yake wajen sana'ansu ɗaya da uba. To ranar sai ya ga shi ma shiru shiru bai zo ba, sai ya kama hanya sai ya tafi can gidan nashi. Yana zuwa ya bubbuga gida, ya bubbuga gida, bai buɗe ba. Sai ya ɗauki duwatsu ya dinga watsawa sama.
Sai ya buɗe masa gida. Bayan buɗe masa gida sai ya kame mishi faɗa. So yake ya kashe kanshi akan wata mace. To idan ya mutu sai a haɗa mu abun ne mu tare. Ko kuma ni idan na mutu sai a haɗa mu abun ne mu tare da ni da shi. Ya dinga yi masa faɗa. To sai ya ɗauro shi akan mashin, suka kamo hanya suka taho kasuwa. Suna zuwa kasuwa sai shi baban nashi sai abokan shi suka rufe shi da faɗa. Suke cewa wallahi sai ya mutu, zai kashe ɗansa. Don haka shi ma kuma zai iya mutuwa akan wannan auren idan bai bari an yi auren nan ba. Zai za a iya yi bayan ransa. Suka dai haushi dai suna mishi dai nasiha dai su nemi mishi faɗa, sai ce to shikenan ya yadda a je a ɗaura aure.
Shikenan.
To amma fi wata da fasa yin auren nawa. Sannan kuma aka zo kuma aka ɗaura aure. Dan ina ga da mutum uku kwata kwata aka tafi ɗaurin aure da. Daga nan.
Tunda to an yi wancan shirin.
Tunda wancan an yi shirin, kin ga ɗaurin aure, aure bai yiwu ba. Suka tafi da ƙaninsa da kuma wannan baban mu. To tunda ni gaskiya mama da mahaifiyata da mahaifina ba sa tare tun ina karama. To a hannun mijinta nake. Muna wannan sai suka tafi da shi mijin mahaifiyar tawa da kuma ƙaninsa da kuma wan mahaifiyarsa shi ma. Sai suka kama hanya suka tafi can dangin mahaifina. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, bari su tafi da sadaki. Idan suka je, idan ta kama ma a ɗaura aure a lokacin, sai a ɗaura aure a lokacin. To suna zuwa kuwa aka yi magana, sai aka ce to kawai ma a ɗaura aure. Aka ɗaura aure, ana dawo aka ce mana ai an ɗaura aure.
To kafin mu je mu yi shagalin bikin auren, na ga lokaci yayi, sai mu yi a nan cikin studio. Ma sauraro, a tara shiri na gaba.